Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zai yi tsokaci dangane da Shak Al-Husaini Shintabaradan. Shak Al-Husaini, ka manta lokacin baya shekara kusan 5 zuwa 6 da suka wuce, hana maka wa'azi an kai a cikin Cintabaradan. Su wane ne suka hana maka wa'azi? Saboda ka hito ka ce babu wani abin bauta sai Allah. Babu wani abin bauta sai Allah, wannan Kur'ani ne ya faɗi, gaskiya ce, babu wani abin bauta sai Allah. Amma ka san waɗanda suka hana maka wa'azi cikin Cintabaradan, waɗanda har gobe baka isa ka zo ka ce musu babu ba su da bayu ba. To ka sani Bahaushe ba maƙiyanka ne ba. Sannan ka ce shugaban shigon Hausa, ka ce kamar yana rarraba kawuna, sai in ga kai ne mai raba kawuna. Wanda ya danganta kai ne da cewa buzu da Bahaushe duka abu guda ne, ai bai raba kawuna ba. Wanda ya ce ba guda ne ba, to shi na ya raba kawuna. Na farko kenan. Na biyu, kana cikin mamba cikin ƙungiyar da ake ce ma Tilmidiyar. Wannan ƙungiya tana jagoranta babbaƙun buzaye akan bauta, wadda wannan ƙungiya tun zamanin Bari akwai ta. Zamanin Mahamadou Issoufou ya ce a haɓaka wannan ƙungiya saboda babu bauta. Ƙungiyar ta shekara guda ta Tilmidiyar babu wani wanda a firizidan ƙinta. Sai da aka samu wani da an Niyami ana ce mai Ibrahim Habibu na Tabala mai ruwa ne, shi ya jagoranci wannan ƙungiya. Kana cikin mambobi, me yasa baka jagorance ta ba? Ina ganin duk wani da a cikin dajin nan na Tabalak da sauransu ya san wanda ake ce ma Ruduwan. Kai za ka ba da tarihi ne ba ni ba, saboda ni babu wannan cikin abina. Kuma magana wannan da kuke cewa wannan rubutu, rubutu ne na Abzunawa. Kamar yanzu ne a zaka les pays colonisés wanda suka yi coloniser ƙinmu Faransai, aka samu na rubutun France duka cikin ƙasashen da les pays francophonie. To hakan ne aka aza muku wannan rubutu. Rubutu wannan na Abzunawa ne. Na Abzunawa ne wannan rubutu. Sannan ka sani da cewa kun san waɗanda an maƙiyanku. Yau akwai garuruwa da dama, akwai garuruwa da dama wanda mun taso mun gani waɗanda suke ɗauka ku zaman ku bayansu ne, ba Bahaushe ba. Bahaushe bai taɓa cewa baƙin buzu bawa ne ba. Bahaushe masoyanku ne. Idan kuna da wani masoyi a duniya, wallahi bai wuce Bahaushe ba. Kuma buzayen asuli sun san da cewa Bahaushe ɗan uwansu ne, uwa ɗai uba ɗai shiki. Kena magana ire-iren wannan kuma ka ɗauko kana cewa eh Hausawa maguzawa. Ai idan maguzanci aibu ne, to ina ganin Kur'ani ya zo da cewa babu wani harshe da yake asuli kamar harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine Larabci. Larabawa a da bautar rana suke yi, bautar gumaka suke yi, bautar al'ada su suke yi. Ɗakin Ka'aba sai da aka cika shi da gumuka. Kakin musulunci ya wajiba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya kawo Alƙur'ani mai tsarki, shi ya kawo musulunci. Kenan idan ka ce wani can mamaguje ne a da ne, yau cikin Nijar duk ƙabilun Nijar su riƙe musulunci. Duk ƙabilun Nijar su riƙe musulunci. Idan ka ce can a da Bahaushe mamaguje ne, alhamdulillah da maguzancin da ake yi a da, tunda ashe akwai abin da ake bauta ma a da kamar yadda Laraba suke bauta ma, kamar yadda zuri'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta bauta ma gumuka, ta bauta ma al'ada, ta bauta ma rana can a da ba lokacin zakkuwan musulunci ba. Ga zakkuwan musulunci Bahaushe ya karɓi musulunci kamar yadda duk wata ƙabila ta karɓi musulunci, kamar yadda Balarabe ya karɓi musulunci, kamar yadda kowane ƙabila ya karɓi musulunci. Kenan da Allah ku bar hidduwa zaman ku na malamai, zaman ku na mayya, mu ma mayya muke, ban ma son muna hitowa. Amma gaskiya ce Bahaushe ba maƙiyin buzu na ba, sannan buzu mun sani ba maƙiyin Bahaushe ne ba.